A ci gaba da shari'ar da ake gudanarwa tsakanin Abdul Jabbar Nasir Kabara da gwamnatin jihar Kano, kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta Ƙofar Kudu ta ba da umarnin da a je a gwada kwakwalwar Abdul Jabbar a asibitin Dawanau. Kana daga bisani a ƙara zuwa a gwada kunnuwansa a asibitin Murtala, sakamakon yin shiru da yi bayan an gama karanta masa tuhume-tuhumen da ake zarginsa da su.
A karanta mana. Ko ya amsa ko kar ya amsa ko ya shiru, in kun so ma ku tashi ku tafiyar ku, an ba ku. Kuma shari'an nan a bayyane take.
Wannan haka yake.
Ya amsa ma an gaya mun yadda.
A ci bakar. Yawwa, ci ba shi. Munafiki. Wanda ya taɓa.
Hakan ya biyo bayan kin ba da amsa da ya yi bayan karanta masa tuhume-tuhumensa. Abdul Jabbar ya yi shiru, ya ƙememe, ya ƙi cewa komai, wanda alƙalin ya ba da umarnin a je a yi wancan gwadin. Sai dai daga bisani alƙalin ya tambayi lauyoyin Abdul Jabbar ko suna da ta cewa, inda lauyoyin suka ce su ba su da ta cewa har sai an je an yi wancan gwadin da alƙali ya ba da umarni, sannan a ba su kwafin shari'ar domin su je su ɗaukaka ƙara. Daga bisani sai alƙali Ibrahim Sarki Yola ya ba da umarnin a ci gaba da tsare shi zuwa ranar 16 ga watan Satumbar da muke ciki. Domin ci gaba da sanin ya za ta kaya, sai a ci gaba da danna mana, sai a danna mana subscribe a tashar mu ta Bakoji TV, kana a danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mai gabatarwa Musa Yusuf Bakoji.